Amir ibn Thabit dan Abdullahi ibn Zubair ya kasance duk sadda ya yi sallah sai ya ɗaga hannunsa ya ce, Allahumma as'aluka almitatal hasana, ya Allah ina roƙonka mutuwa kyakkyawar mutuwa. Wata rana 'ya'yansa suka kasa haƙuri suka ce, wa ma hiyal mitatul hasanatu ya abana, wai wace mutuwa ce kyakkyawar mutuwa? Ƙala ya ce, an ya tawaffani wa ana sajid. Roƙon Allah nake kai, ni dai so nake in zan mutu a ɗauki rayuwata a lokacin da nake sujuda. Shikenan wata rana ya tashi ya alwala, yana cikin sallah, an yi ƙiyamun laili, an yi tsayuwa, an yi tsayuwa, an yi ruku'u, an yi sujuda, daga nan ba dago ba. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya karɓi rayuwarsa a lokacin da yake sujuda, kamar yadda yake ta roƙon Allah babu dare babu rana. Ya ku al'ummar musulmi, an ruwaito magabata da yawa sun samu dacewa da kyakkyawan ƙarshe, suna aiki na ibada sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsu. Abdurrahman ibn Aban ibn Uthman wata rana ya fita daga gidansa ya kama hanyar masallaci, nan take kawai aka ga ya bingirere yayi halinsa. Ɗaya daga cikin magabata, Yahya ibn Ammar, ya mutu yana fassara suratul qiyama, la uqsimu bi yawmil qiyama, ashe kad qamat qiyamatu wa huwa la yadri. Yana cewa suratul qiyama za a karanta, to ashe alqiyama ce kusa da shi. Kawai sai Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa yana cikin wannan. Al-imamu Abu Zur'atar Razi, babban muhaddisi wanda duniya take tinƙaho da shi, kamar yadda al-Imam al-Hafiz ibn al-Imam al-Hafiz az-Zahabi a cikin.